Mu aje wannan.
Na'am.
Yau za ku gaskata ni akan da na ce maku in an haɗa da musulmi wanda ya yi ƙarya ahalu suna ya ce shi ɗan ƙarya suna ne da kuma Kirista, waye son zaman lafiya? Wallahi yau za ku gane Kirista ya fi mai ƙarya suna son zaman lafiya. Yanzu watan Maulidi ne ya kama, watan haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkan musulmi na kirki suna murna, suna ta farin ciki, kowa da irin farin cikin da yake nunawa. A'a, sai ga wani Kirista ya zo yana nuna murna da farin ciki, yana ce yana ma musulmi farin ciki na wannan wata na haihuwar manzo Allah. Sai muka ga shi kuma mai ƙarya suna ya zo yana cewa wannan abun Kiristanci ne, bai da bambanci da Kiristanci, yana wulakanci, yana cin mutunci. Ciki wa son zaman lafiya? Kai wa wannan ka ce ma addinin ku ɗaya, ka ce kai musulmi ne.
Ƙwarai ku.
Shi kuma wannan Kirista ne ma, amma ya zo yana ta fatan alkhairi akan abun. Amma bari mu shiga cikin maganganun. Na farko bari mu shiga wajen Kiristan alaramma. Bari mu shiga wurin Kiristan, sunan shi Rabaran Shek Umar. Bismillah.
Sunana Reverend Sheikh Yusuf Umar. Yau a babbar rana ce mai daraja ga musulmai, domin yau suna yabo da kuma wato bikin murna na maulidin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a matsayinmu na ahlul kitabi masu bin Almasihu, muna musu murna, muna taya su murna, muna fata Allah ya sa a gama lafiya kamar yadda aka fara lafiya. Kuma gaskiya mun ji daɗi sosai, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah shi albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya sa a gama lafiya wannan hidimar biki na murnar maulidin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya muna taya ku murna, muna farin ciki sosai. Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya kare duk wata hadari da wata abun bakin ciki. Mun gode sosai, a huta lafiya.
To wannan kun ji Kirista ne ko? Ya fatan alkhairi dangane da maulidin nan.
Ƙwarai ku.
Wai dan ya yarda da shi ya wannan fatan alkhairi? A'a, dan kawai buƙatar zaman lafiya kowa ya nashi.
Haka yake, gaskiya ne.
Bai wa sallah, bai yadda da Qur'anin nan cewa littafi ne da za a bi a je aljanna ba, haka bai yadda da cewa Annabi Muhammad za a bi shi a je aljanna ba, amma son azan na lafiya ya fito ya mu musulmi murna, Kirista ne.
Ƙwarai ku.
To bari mu ji shi kuma a da Sardaunan Maula, shi kuma lokacin in Kirsimati ya, in watan Maulidi ya zo, danganta shi yake da Kirsimati, ya wulakanci kafin mu mangare shi kenan.
Haka yake.
Bari ka ji yanzu kuma za mu kawo, kuma yanzu bayan mun mangare shi da ya yi laushi kuma ya yake cewa, za mu kawo duka. Bismillah.
A zo mu tsaya mu kalli maulidin wurin karan kansa. Ina so dan Allah ku faɗa mun menene bambanci tsakanin maulidi da Kirsimeti. Kiristoci Annabi Isa ne ya sa su Kirsimeti? Yan maulidi Annabi Muhammadu ne ya sa su maulidi? Sahabban Annabi Isa sun yi Kirsimeti? Sahabban Annabi sun yi maulidi? Kiristoci suna ba Annabi Isa siffofin Allah Kirsimeti ko ba sa yi? Yan maulidi suna ba Annabi Muhammadu siffofin Allah wajen maulidi ko ba sa yi? Kiristoci ranar Kirsimeti suna cika hanya, su tare hanya, su hana yan babur, su hana jama'a walwala ko ba sa yi? Yan maulidi suna tare hanya su hana jama'a walwala da shaƙatawa da Ku faɗa mun menene bambanci tsakanin yan maulidi da Kiristoci?
To kaji ya ce a gaya masa me bambanci tsakanin 'yan maulidi da Kiristoci. Jifa wannan kalmar.
Haka yake.
To yanzu kuma da ya sha mangara sun daina wannan magana saboda suna neman haɗin kansu. Bari ka ji kuma yanzu bayani bayan mangara kenan, wannan kafin mangara ne. Yanzu kuma bayan mun mangare su sun yi laushi, bari ka ji bayanin da yake kan maulidi an sassabto.
Za a yi maulidi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a masallaci ake yi da makarantun islamiyya, ko ba haka ba? Kuma abin da ake a wurin karanta tarihin Annabi ake yi domin a cusa wa yara da matasa ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In tambaye ku tsakaninku da Allah, wannan manufar tana da kyau ko ba ta da kyau? Waye bai so ya sa wa ɗansa san Annabi? Da makasudin da aka fara yin maulidi shine a sa wa yara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka zo ɗan islamiyya so su karanta Alqur'ani mai girma.
Kai, wannan na gaya maka wasu da kunya ba.
Sun yi laushi.
Eh, yanzu sun yi laushi. Kaga da ya ce Kirsimeti ne ko? To yanzu da muka yi mangara suka yi laushi, suke neman haɗin kan yan ɗariƙan, kuma yanzu ya ce abu ne ake yi don son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai kai yanzu baka jin kunya da Allah?
Wallahi.
Ka mance kai ne kai waɗannan bayanan a baya. To ni abin da nake so, ko da mutum baka yin aƙida shi, me zai hana kai adalci, kai lafazi mai kyau, kai koyi ma da wannan kiristan? Tunda yanzu kiristan nan, kai ka san maulidin nan ba sallah yake ba, ba azumi ba, yin abu na musulunci.
Kwarai ko.
Shi kirista ne, amma da watan maulidi ya zo sai ya yi ma al'umma fatan alkhairi. Shin dan Allah, in kuna da adalci, tun da ya yi wannan fatan alkhairi, kuma duk da wani abu nashi ya taso, ba shikenan ba sai ya mishi fatan alkhairi?
Yake.
Sai a zanna ƙasa ɗaya lafiya ƙalau. Na yadda yanzu da ya zama kai baka yadda da maulidi ba, kai mai kare suna ne, to da watan maulidi ya zo sai ka ce mu a tafiyan mu babu wannan maulidin.
Kwarai.
Shikenan, magana ta ƙare. Su kuma su je su yi abin su. Kuma za ku zo wata rana kuna yin musabaka. Kun san ko a hadisi babu ita. Musabaka Qur'ani.
Haka.
To su ma sai su ce mu a tafiyar mu wannan musabaka ba mu ganta cikin Qur'ani, ba mu ganta cikin Qur'ani ko hadisi ba. Shikenan, kowa ya nashi. To amma wa ya ce dan ba za ka yi na mutum ba sai ka ci mai mutunci, sai ka wulaƙanta shi, sai ka danganta shi da abin da ka san ba shi bane? Tunda yanzu da ka ce ɗaya ne da Kirsimati misali, kai ka tabbatar, bari dai mu ƙyale ka. Bari mu ƙyale ka, alaramma. Mu yi gaba.
Na'am.